Wani irin zama ne irin wannan? A ce wajen wata 5 miji bai ga matarsa ba, ba ku ga junanku ba, kuma a ce ana irin wannan zama haka, me dalilin wannan? Wani irin aure ne wannan? Wofantar da aure ake so a yi? Eh?
Umma, tun farko na nuna muku cewa ba na buƙatar auren. A halin da ake ciki yanzu, a nuna min wata jinsin mace a ce ga ta wayan aura, ina ba buƙatar. Ni na san dalili. Lokacin za a yi auren nan idan ba za ku manta ba. Ko wajen auren ban je ba. Bayan an ɗaura auren kuma da aka sanar da ni, kwana na ina kuka saboda baƙin cikin an yi wannan auren. Me zai hana ni in wofantar da ita?
Aure yanda aure yake? Babu mu'amala? To wai tukuna ma. Me dalilin yin haka? Me hujjar ka ta yin haka?
Wallahi tallahi ba na buƙatar auren kuma ba na san.
Ai ba sai ka rantse ba. Ni ma wallahi ban taɓa ƙaunar. Babu abu mafi muni a gari irin magana aure. Wata na 5 a cikin gidanka. Ban taɓa ganin ka ba, kuma ban taɓa jin muryarka ba. Don haka dole sai mun rabu. Abin da ya sa kun gani a cikin falon nan ma, na amsa kiran Umma ne, saboda na san za ta raba mu.
To yanda auren nan yake da daraja da ni'imarsa, to dole ne a zo a zauna a shawara a san abin da ake ciki. Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa haka ba.
Ni'ima Umma, tir da ni'ima, in dai haka ni'ima take, ba na buƙatar irin wannan ni'imar ko kaɗan.
Haba mai Jidda, da hankalinki da tunaninki. Ina tunaninki da hankalinki kika kai shi? Kin manta faɗar Ubangiji ko? Kin manta faɗar Ubangiji akan aure. Haba mai Jidda, kika sa kafa kika shure. Haba mai Jidda.
Mama, ban tura faɗar Ubangiji ba, kuma ban yi wancakali da faɗin littafi mai tsarki. Amma me yasa ba za ku yi min uzuri ba? Me yasa ba za ku fuskanci ƙiyayyata da maza ba? Me yasa ba za ku fahimci ƙiyayyata ga aure ba? Na rasa waye silar wannan aure. Me yasa kuke son ku ɗora ni tubalin da ba ni son hawa? Idan ku kun manta, ni ban manta ba. Irin wulaƙanci da na fuskanta ga 'ya'ya maza. Ba zan taɓa ƙaunar maza a duniya ba, kuma ba zan taɓa goyon bayansu ba. Tsakanina da maza sai dai Allah ya isa, kuma wallahi ba zan taɓa yafe musu.
Ina so ku yi min afuwa saboda matakin da nake son ɗauka yanzu. Ina son kai ƙara kotu, alƙali ya biya min hakkina.
Yanzu iyayen naka za ka kai ƙara?
Eh mana. Saboda tauye min haƙƙi da aka yi aka hana ni raba wannan.
Zan fi kowa farin cikin haka idan har baka kai ni ƙara ba, ni da kaina zan kai ka ƙara domin a raba ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka za ku yi mana?
Ina ganin hakan shi zai fi, saboda a raba ni da wanda na tsana.
Yanzu abin da za ku yi mana kenan saboda Allah.
Malam Usman, kotu tana sauraron ka.
Ya mai shari'a, na kawo ƙara kotu ne saboda a raba ni da wannan matar da ake kiranta matata.
Wacce ake cewa matarka, kana nufin cewa ita wacce kake ƙara ba matarka ba ce?
Ni ban ɗauke ta a matsayin haka ba, amma haka iyayena suke kiranta. Shi ne nake so wannan kotu mai alfarma ta taimaka ta raba tsakanina da ita.
Ƙarya ne ya mai shari'a. Na fi kowa son a raba wannan aure. Ina neman afuwarka ya mai girma mai shari'a. Ba ni da zaɓin katse maganar da ba ta da tasiri. Ba ni da zaɓi face na ɗauko kaina in kawo gare ka domin ka raba wannan aure. Ina ga kai ne silar raba wannan rayuwa mara daɗin ɗanɗano. Na san ba za ku fahimci abin da nake nufi ba. Na san kuma za ku yi mamakin faruwar al'amuran nan. Kada ku yarda da zuciyoyinku abin da suke faɗa muku, domin ba ni da laifi. Ina neman afuwarka ya mai shari'a da wannan kotun ta hana kowane namiji aure na a rayuwata.
To amma baiwa Allah, Menene abin da yayi zafi haka har kike neman kotu ta hana wani ya aure ki?
Wannan ita kaɗai ce hanyar da zan samu farin ciki a rayuwata. Wannan ita kaɗai ce za ta tsiratar daga zuciyata.
Ya mai shari'a, mahaifiyata ce ta ƙi ta yadda ta min izini in sake ta. Amma da ta san halin da nake ciki, da ta san yadda na tsani jinsin mace, da ita kanta za ta taimaka min wajen korar ta. Ya mai shari'a, ina roƙon kotu mai alfarma ta yi min izini saboda in sake ta a raba tsakanin. Bayan ga haka kuma, ina so a taimake ni a jawo duk wata jinsin mace kunne, babu ita babu. Wannan shi zai sa ni in samu kwanci. Wannan shi zai sa in warke daga ƙunar zuciyar da nake fama da ita.
A alal haƙiƙa, a kasancewa ta alƙali na tsawon kimanin shekaru 20 a wannan kotu mai albarka, wato lamarin ku yana da ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Ba mu taɓa ganin inda ma'aurata guda biyu abokan zama aka wayi gari suke ta ƙoƙarin kowanne baya son zama da abokin zamansa. Wannan abin yana da ban al'ajabi. Babu shakka lamarin ku wani al'amari ne mai girma a To amma a daidai wannan gaba, kotu tana buƙatar ku yi mata bayani na menene dalilin da ya sa ba kwa son zama da junanku, kowannen ku tunaninsa kawai a raba shi da ɗan uwansa. Dole akwai dalili. To ya kamata kotu ta san wannan dalili, menene dalili?
A farko, na kasance mutum mai kula da jinsin mata, ma'aboci soyayya da su, mai son ganin cewa na kyautata musu. Mutum ne ni mai son aure, hakan shi ya yi sanadiyar ma aure na farko. Amma lokaci guda, komai da komai ya canza. Na san za ku yi mamaki ko kuma ba za ku yarda ba idan na gaya muku cewa a halin da nake ciki yanzu, jinsin mata na ɗauke su a matsayin mayaudara, na ɗauke su a matsayin masu cin amana, na ɗauke su a matsayin waɗanda ba su da tausayi. Wasu daga cikinku ba su yarda ba, za su yi tunanin saɓanin haka. Amma ina da hujja, ina da dalilai da sa na ce haka. Jummai ita ce mata ta farko da na aura. Soyayya da ƙaunar juna su suka zama tushen da ya sa muka yi. Na kula da ita fiye da ake tunani. Ta kasance abin lallaɓawa a gurina. Ta kasance ba abin da nake so a gare ta illa in ganta tana cikin fara'a, tana cikin murmushi, tana cikin kwanciyar hankali da walwala. Amma kash, daga baya komai ya canza. Ba don komai ba, Jummai ta bani mamaki. Jummai ta dinga haɗa ni rigingimu da 'yan uwa. Jummai ta raba ni da kowa daga cikin 'yan uwa. Face mutum ɗaya. Shi ma kuma abin da ya sa bata raba ni da shi ba, ba komai ba ne illa saboda baya kusa. Yana can nesa yana karatu. Bayan ya dawo, wata rana, wata Laraba, ba zan taɓa mantawa ba. Na shigo gida, na riske Jummai tana kuka. Me ya faru? Me aka yi miki? Ina fata ba ɗaya daga cikin dangi na ba ne ya taɓa ki, domin na san babu wanda zai ƙudurin zuwa gidan nan a cikin su.
Wani ne a cikin 'yan uwanka.
Waye wannan kuma me yi miki?
Na rasa dalili, na rasa mafari. Shin ni na fi kowace mace rashin dace? 'Yan uwanka ba sa so na, yaya zan yi da wannan yanayi?
Wai me aka yi miki ne kuma waye miki?
A cikin 'yan uwanka ne wanda ya taho da shekaran jiya daga.
Ismail kenan ke nufi. Me ya miki?
Ya samu labarin cewa ni annoba ce a gare ka. Shi yasa ya zo har gidan nan domin ya yi min rashin mutunci. Ni kuma na san ni mace ce mai kyautata wa 'yan uwan mijina. Shin za ka yi la'akari ka yadda da abin da ɗan uwanka zai faɗa maka?
Ba zan aminta da haka ba.
Bayan haka kuma me ƙare miki?
Na yi ƙoƙari na nuna masa ni mace ce mai son ƴan uwan mijina, shine ya hau ni da duka wai ina sa in sa da shi.
Inna lillahi, duka! Mata tawa zai daka? Zan tabbatar miki da cewa ba za a yi wa
Na gama da
Ina kuɗin da kika ɗauka a cikin aljihun kayana?
Me kake nufi? Kana nufi ka canja mun suna daga Jummai zuwa Ɓarauniya?
Idan akwai abin da ya fi ɓarauniya ma ke ci. Za ki fito wanda kuɗi ko za ki fito?
Usman.
Ko ki ji abin da na gaya miki ba. Banza munafuka ne. Na gama ganin ki. Lokaci yayi dai kamata a ce na gyara dangantaka da ke tsakanin dangina, amma hakan ba zai yi saki ba gidan nan. Ashe ke munafuka ce. Na gama gano ki. Na kuma gano ɗabi'unki. Duk abubuwan da kike sakawa na gama ganewa. Saboda haka daga yanzu ba za ki ƙara cutar da ni ba. Mutumiyar banza, mutumiyar wofi. Kin bani kunya. Na yarda da ke, na amince da ke. Ashe amana kike ci kawai.
Me kake nufi?
Abin da kike ji daga bakina shi nake nufi. Kina ƙaryata abubuwan da babu su, ki ƙirƙiro su, ki nuna akwai su bayan babu su. Kin haɗa ni rigima da ƴan uwana. Yanzu na gane wace ce ki. Na ɗauka cewa a karo na farko da na aure ki, za ki tsaya ki abubuwan da su tabbatar min da cewa ke mutum ne kirki ce. Kar ki sa in riƙa tunanin cewa duka jinsin haka suke. Amma ba ki sai kin bani kuɗi na.
Wannan shi ne aurena na farko. Na fara da auren barauniya kuma mai raba mutum da 'yan uwansa da kuma abokan arziki. Ibtila'in farko da na fara riska kenan a rayuwa. Bayan ita sai na auri Sumayya. Ni da Sumayya mun yi aure na soyayya ne. Kamar za mu cinye juna saboda yadda muke son juna. Cikin lokaci ƙanƙani sai muka riski kanmu cikin wani hali. Muka riski kanmu a cikin wani fage na ganin laifin juna. Komai ne mata ba daidai ba ne. Hakan da ya sa har ta kai ga wani lokaci da ta nuna cewa lallai lallai tana so rabu da ita. Na ƙi yadda in biye mata, haka na riƙa haƙuri da ita. Da tafiya ta yi tafiya, wata rana ran Juma'a na dawo daga masallaci. My dear.
Kaga, ba wani my dear. Kawai wallahi kawai ka sake ni.
Sake ki akan me kike rantsuwa akan abin da kike san cewa ba faruwa zai yi ba? Ki gaya min me laifi na gurin ki.
Kawai ni baka mun komai ba, kawai na gaji da zama da kai ne.
Ba miki komai ba, kawai kin gaji da zama da ni.
Kwarai kuwa.
Wai wannan wani irin al'amari? Me yasa kuke yin haka ne? Me yasa kuke so ku nuna min cewa mata ba su da alƙawari? Me yasa kuke so ku nuna min cewa mata yadda ka san baƙin kunama haka suke? Me yasa kuke so ku sa min shakku da kuma tsoron yin aure a cikin raina? Dan Allah, ba mu yi alƙawari da ke ba? Ba mu yi alƙawarin kiyaye farin cikin juna ba? Ba mu alƙawarin samun sasanci tsakanin juna idan muka samu matsala ba? Ba mu yi alƙawarin share hawayen juna ba? Akan me zaki zo min da wannan?
Kaga, ni fa daɗin bakinka ba zai canza min ra'ayi ba, kawai ka sake ni, abin da nake so kenan.
Ah, ya ne? Lafiya? Ah! Wannan shine aure na na biyu. Shi ma ban ji daɗin zama da ita ba. Sai na sake jarraba yin wani auren. Wannan karan kuma sai na auro Salma. Salma ta kasance kafin aure ta mace ce wadda take da daɗin kalami. Bayan na auro ta muna zaune da 'yan watanni sai na ga wa'annan abubuwa sun canja. Ta canja ɗabi'u. Wa'annan kalaman nata daɗaɗa sun koma mara daɗi. Babu kyautatawa ko kaɗan. Na sadu. Na nemi in sani shin wani abu ne mata? Ina, bata nuna min haka ba. Ashe tana da wani ƙuduri a cikin ranta da wani abu wanda daga baya zai bani mamaki. Faruwar wannan abin shi yasa na ɗauki hukunci a hannu. Ashe laifi ne na ɗau. A ranar da na ɗau wannan hukuncin. Salma! Salma! Wani irin rashin mutunci ne wannan? Ya za ki ɗauki ruwan batir ki zuba cikin kayana? Eh? Abin da ake har ya kai haka?
Wallahi da wani ne ya faɗi wannan abun ba zan yadda ba. Gashi ka faɗi da bakinka? Haka kawai sai in je in ɗauki ruwan batir in zuba ma kayanka saboda me?
To idan ba ke kika yi ba waye kenan? Ni da waye a gidan nan? Daga ni fa sai ke.
Babu shakka idan na zuba ma kayanka ruwan batir riban me zan samu idan na yi haka?
Ke ba tunanin ki ba zan iya ɗaukar mataki ba ko? Shikenan. Ina da dab da in yi wa tufkar hanci. Za ki gani. Yanzu tarbiyya ce a ce mace ta ɗauki ruwan batir ta zuba a kayan da mijinta zai sa? Kawai saboda na katse mata karatu. Shi ne dalilin da sa za ta aikata min wannan, ta riƙa yin abin da take so.
To ka yi haƙuri. Ka san a sahabbai ma mai sunanka mai haƙuri ne sosai. Don haka kakka yadda ka ɓata lamarinka. In Allah ya yarda za ta daina. Kuma tun da ka san cewa ta ƙi yadda cire ta a makarantar da kai, to ka ƙyale ta.
Ya Allah, ka san cewa a zamantakewa ta da wannan yarinyar ba na zalunta. Me yasa yarinyar nan take min haka?
Me yasa take nema ta riƙa cusa min baƙin ciki? Me yasa take nema ta mai da farin ciki na ya koma kuka?
In Allah ya yarda kuma zan je ni da kaina in same ta. Zan gaya mata, zan mata magana.
To ai ni Umma, abu ɗaya ne yanzu nake ji. Kawai ki bani dama in sake ta. Saboda idan ba haka ba, tura za ta kai bango, ta kai ni wani matsayi da zan riƙa tunanin cewa duka jinsin mata haka suke.
Ba na son sake jin kalmar sakin na a bakinka.
Amma ni abin da nake tunani, magana nan kin gaya mata. Ta ƙi ji. Idan har ta ƙi ji a baya, yanzu me zai sa ta amince da abin da ki faɗa mata?
Za ta jima. Ba abin da zai hana ta ta ji. Kai haƙuri.
Za ni a ƙara gaskiya.
Kai haƙuri. Ba komai.
Salma, me yasa wai ke wata ɗabi'a ne kamar hawainiya mai canja kala lokacin da take so? Idan kika bari tsanarki ta shiga cikin zuciyata, wallahi ba ki ji daɗin zaman ki a gidan nan ba.
Me yasa kake irin waɗannan kalaman? Ko kana tunanin kalamanka za su tsorata ni ne, Usman? To wallahi da mutuwanka da rayuwarka duk ɗaya suke a
Mutuwata da rayuwata duk ɗaya ne a gurinki? Wato biki damu ba kenan na mutu.
Ban damu ba. Ina so ka sa a ranka. Na fi damuwa da karatuna fiye da komai a rayuwata. Ina so in kwatar ma kaina 'yanci yadda kowace mace take kwatar ma kanta 'yanci. Haka kawai za a zo a ajiye ni kawai a gida ba kawai a takura ni, ba wani abu ba komai. A kan me? A'a.
Kin ga, wallahi sa'ar Umar ke ci. Ba dan sa'ar Umar ke ci a gidan nan ba, tunda na ɗauki yanke hukunci a kanki. Amma ba damuwa. A juri zuwa rafi, wata ran tulu zai fashi.
Shi ya dake shi, shi ya so ya kashe shi, babu abin da ya masa, kawai ya rufe shi da duka.
Inspector, duba min shi.
Salma, sharrin da zaki min kenan? Kawai saboda kin nemi kina so ki je ki karatu na hana ki, shikenan zaki bi ni da sharri? Kai, amma kin bani mamaki. Yau kika tabbatar min da cewa mata ba abin yadda ba ne. Kin cusa min tsanar mata a raina daga yau. Na lura cewa banda yaudara ba abin da kusa a gaba. Kawai saboda biyan buƙatar ki, duk kyauta miki da na yanzu sa kai da zaki min kenan?
Ranka ya daɗe, bai numfashinsa. Bai mutu ba, da sauran ransa.
Usman, ka yi sa'a, inspector bai mutu ba. Wato a dukkan bincike da muka nuna, inspector ya fito daga wa ofis ne domin zai je ya kama mai laifi. Aka same shi aka mai dukan kawo wuƙa, aka nema a kashe shi. Saboda haka bincike ya nuna mana cewa Wannan dukan da aka yi masa a gidanka aka yi. Saboda haka mun samu hujjoji daga matarka wadda ta nuna mana cewa kai ne ka aikata. Saboda haka za mu tafi da kai station mu miƙa wa kotu.
Wallahi ofisa, ba ni na aikata wannan laifin ba, sharta mun wallahi.
Kofur.
Yes, sir. Okay, sir.
Sai ya zama abu shi aure. Bayan auren shi ya jefa ni a cikin musiba. Wannan shi ne dalilin da yasa ba na san. Kuma ba ta fahimci al'amarin ba. Ta yi mun umarni ba zan iya ci. Amma da Allah Umma, ki dube ni, ki tausaya min. Ke kika yi mun umarni in yi wannan auren. Dan Allah ki sauke. Ya mai shari'a, dan a zahirin gaskiya wannan zamantakewa da muke da ita babu wani daɗi a cikinsa. Ya mai shari'a, na tabbatar da cewa wannan kotun mai adalci ce. A dubi halin da na faɗa a hannun matan nan guda uku. A raba auren nan, saboda a halin da ake ciki yanzu ba ni da yaƙinin cewa idan na ci gaba da zaman aure wani alheri zai biyo baya. Na firgita da mata, na firgita da jinsinsu gaba ɗaya. Ba na ƙaunar zama da su, ba na buƙatar wani abu mai suna aure. A taimaka min ya mai shari'a.
Malam Usman, na ji duk abin da ka faɗa, kuma na gamsu da dukkanin bayanan naka. To amma a daidai wannan gaba ya kamata ita wacce ake ƙara, ma'ana abokiyar zaman naka, ita ma a saurare ta a ji kuma nata dalilan da kuma hujjarta. Malama Majida, menene silar ƙin wannan auren naki? Meye silar zargin maza daga zuciyarki da kike yi? Kuma muna so ki sanarwa da kotu ainihin hujjar da sa kike son a raba wannan aure. Kotu tana so ta sani.
Tabbas hujjata za ta iya fin tasa ko kuma hujjar mu ta zo ɗaya. Amma dai koma menene? Na kasance ga mallakin wani mutum mai suna Hafiz. Sai dai ban rayu cikin jin daɗi da walwala ba. Na kasance na samu tsangwama a cikin gidansa. Tun daga lokacin na tsane shi, na tsani auren duk wani ɗa namiji a rayuwata. Ranar da na cika sati ɗaya a cikin gidansa, ranar ya sa na yi kuka, kuma duk satin Ubangiji idan zai zagayo wannan ranar, sai na yi kuka, saboda a ranar ce ya tarwatsa min duk wani jin daɗi na rayuwata, ya lalata min lafiyata. Daga nan na fara samun tsangwama daga 'yan uwana har ga abokai. Da daddare ne da misalin ƙarfe 9.
Ba ka ga jini yake zuba a kafata? Me yasa ba za ka tausaya min ba? Kowane namiji yana tausaya wa matarsa, amma kai ba ka tausaya min. Me yasa ba za ka yi koyi da irin mazan nan ba? Ko dan ka ga lalurar da nake ciki.
Na gama ta lalurar, don haka ni babu wani abu da zan iya miki.
Ka zo ka taimaka min. Kana gani fa ba zan iya tashi ba. Ka taimaka min.
Hello, aunty.
Hafiz, mun je gurin likita kuma ya yi mana bayanin duk abin da yake akwai da abin da ya same ta da dalilin faruwar hakan. Ya gaya min cewa sakamakon gwada mata ƙarfi da kake yi da ya sa wannan larurar ta same ta har ta kai ta ga yoyon fitsari.
Da Allah, da Allah, da Allah, da Allah, ina zuwa, dan saurara da Allah. Ya za a je a kullo min shari'a zuwa. Ke kin ga gidan nan yayi kama da gidan yan dambe ko ya miki kama da gidan yan kokowa?
To koma dai menene ya riga ya faru. Yanzu abin da yake nan shine za ku yi zaman haƙuri har Allah ya bata lafiya, sai a ci gaba da neman mata magani tunda haka Allah ya kadarta.
Dawa. Bari in gaya miki wani abu. Tun da kuka shigo falon nan, ban da zarni babu abin da nake ji. Saboda haka ni ba zan iya zama da wannan yarinyar a cikin gidan nan ba.
Hafiz, cikin magana kake yi haka? Matarka ce fa, larurar nan a gidanka ta same ta. Hafiz, ya kake irin wannan magana?
Da Allah kina ji na ko? Abin da nake so da ki, kar ki zo ki ci min mutunci, ki zo ki nemi ki yaga min riga da mutunci na, ana gani na daraja, za ki zo ki nemi ki ci min zarafi. Dan me za a ɗauko min larura kawai a zo a kamun a ce za a zo a aje min? An gaya miki abin da na zo yi kenan duniya?
Kai Hafiz, dakata, ka ji ko? Na ga take-taken ka ne ma kake kai mana rashin mutunci. Ka zauna ka samu matar ka yi mata yadda ka ga dama, ka kyakketa mata mutunci, sai da larura ta same ta sannan yanzu ka ringa gaya mana wata magana can ta banza ta wofi. Saboda takaman me kake takama da shi da zaka gaya mana wannan maganar? Ba matar ka bace? Wani gidan aka kai ta, wani ya je yi mata haka, koko kai mata haka? Koko shikenan kawai kai ka gama naka shikenan, mu kuma zaka ka tura mana wahala ko kai miya da ita? To wallahi bari ka jin ga maka, wallahi baka isa ba, ba zai yiwu ba. Dole ka zauna da ita a cikin gidan nan tunda matar ka ce.
Na san abin da yasa kike wannan fifikewar. Ke kina nuna kin fi santa a kaina ko? To bari in gaya miki wani abu. In na yi maganin abin, ai baki isa ki tsaya kina gaya min wannan maganan ba. Ki ja ƴarki ku bar min gidana. Na sake ta.
Ka yi daidai. Hakan da kai ka cika ɗan halak. Ai haka ake son ɗan halak, ai masa alheri irama da kishiyarsa. Amma ka sani akwai hanyar ɗaukar fansa guda biyu. Walau a duniya walau a lahira. To ka saurari ɗaya. Ka san wannan. Idan mutum bai so ba zai iya yi tun daga duniya, in ya so kuma zai bar wa Allah sai saka masa in kaji. Ka saurari ɗaya daga ciki. Tashi mu tafi. Lallai ma mara mutunci.
Halo?
Tashi mu tafi ke kuma.
Ai yau za a yi bal nan ko?
In ma kai za ka shiga ka je ka buga bal ɗin ko ka zama gola, duk abin da za ka yi ka je kai, amma ka saurari sako yana nan yana zuwa gari ka. Wuce mu je.
Da na bar gidan Hafiz, na koma ƙarƙashin kulawar iyayena. Na samu tsangwama da yawa a gurin mutane sakamakon wannan larura da nake tare da ita, har Allah ya haɗa ni da wannan mutum mai bahaguwar rayuwa. Sunan shi Sa'id. Mun kasance da shi a haka saboda babu soyayya a tare da mu. Sa'id mutum ne ɗan gaye mai yawan mu'amala da mata. Amma ni ina kallon kowane ɗa namiji da zummar yaudara. Mun kasance da shi a haka tun da muka yi aure. Kwana na ɗaya a cikin gidansa shi ne ya fara nuna min halinsa.
Mejida! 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 Mejida!
Na'am.
Tuma. Na san zaki mamakin gina da wayannan bayan Allah. To ba wasu ba ne ba illa kawai na. Kin gani? Sun ce mun suna so su zo su gaisa da amarya ne, shi sa ni ɗauko su in kawo su domin ku gaisa.
Ƙawayenka? Ai bai kamata a ce mata ne ƙawayenka ba. Kamata a su je su samu mata ɗan uwansu, amma ba kai.
Dama baka sanar da ita kana da ƙawaye mata ba?
Ai ni baki san tarihi na ba ne. Tun ina ɗan ƙarami ni ba ni da wasu kawai in ba mata ba. Kin gani? Inda abin ya samu asali kenan.
Sa'id, ai kamata iya ce ka sanar da ita. Tintini ba sai yanzu ba. Ina ga shakkar da yake shi yasa bai sanar da ita yana da ƙawaye mata ba.
A'a, babu wani magana shakka. Ni ba shakka ta nake ba. Ina so ne ta ƙara wayewa ta zama ƴar birni. Kin ga idan na kawo ku cikin gidan da dattawa ai ba na ba ne. Haka ne? Ko?
Haba Sa'id, me kake son mai da rayuwarka? Kana so ka mai da kanka ne kamar wani ɗan daudu alhalin da mutunci ka, kuma ina cikin gidanka.
Ban gane me yake nufi ba.
Me alaƙarka da waɗannan karuwan? Me alaƙarka da waɗannan ƴan iskan ƴan ɓata gari?
Ni ke gaya wannan maganar? Waɗannan mutanen da ke gani sun fi ki daraja a idona, sun fi ki kima, sun fi ki mutunci a wurina. Su ne abokanaina, kuma su ne abokanan rayuwata. Ke zama na kike a gidan nan kuma zaman kaddara, dan kaddara ce ta haɗan da ke. Kin manta cewa taimaka miki ne? Kin manta yoyon fitsari ke yi aka makala min ke na taimaka miki na aure ki?
To me yasa ka aure ni? Ka san ina yoyon fitsari, kai da na san haka halinka yake?
Me yasa kika aure ni baki nemi sanin halina ba?
Jamila, wannan wace irin rayuwa ce? Wani irin yanayi ne mai wuyan fassarawa? Ba zan iya zama da mutumin da ya ɗauki mata tamkar 'yan uwansa maza ba. Ba zan iya rayuwa da mutumin da ya ɗauki giya kamar ruwan shan shi.
Ba zan iya rayuwa da mutumin da bai san mutunci na ba. Wiwi ma ta fi ni mutunci. Ba zan iya ba.
Ki yi haƙuri mai jidda. Sannu a hankali Allah zai samar da mafita gare ki.
Ai ba wata mafita da ya kamata illa ya sake ni na koma wurin iyayena na samu mutane masu mutunci, shine kawai mafita.
Sannu a hankali za ki fahimtar da shi lokacin da Allah zai kawo ƙarshen komai zai daidaita. Kinga, sai ki kula da shi dan yana
Zan fita. Sauran kuma ki ƙara kai ƙara ta karo na biyu.
Ba wai ina kai ƙaranka ba ne domin a wulaƙanta ka. Ba ni da niyyar haka, illa al'amuran ka su daidaita.
Al'amura ne. Wa ya gaya miki ina so al'amura na su daidaita? Aiki ba su haka kawai. Na fi son su haka. Ba na so su canja. Abin da nake so ki shi ne, idan kin ƙara kai ƙara ta gurin Hajiya, wallahi sai na so da ke a cikin gidan nan. Kina ji ko?
Me yake haka a zaune haka? Eh.
Saboda har yanzu baka daina shan giya ba?
Ke so abin da ke so da ke so. Tashi ki bani wuri, ina so in ɗan kwanta a nan, in huta a nan wurin da yau a nan nake so. Kawai abin da nake so da ke ba wata magana.
Ba ka ga karatun Ƙur'ani nake? Ba za ka dubi darajarta da martabar shi ba?
Sorry. Sorry. Yi haƙuri. Astagfirullah, astagfirullah. Sorry, sorry. Sorry.
Ki ma banda abinki, me na ki na ɓata lokaci? Wannan ba ta amsa sallama ba. Mu je da Allah.
Nake fara shiga mun rayuwa sai na miki rashin mutunci da baki taɓa tunani ba. Umi! Na san zaki mamakin gani na a hako. Turan da aka ɗora min aure da ke aka kawo ki gidana, rabin da ya yi murmushi irin wannan. To wancan karin ma na yi amfani ne da wannan murmushin domin in cimma wani burina. Kuma na samu na cimma burina. Yanzu kuma akwai abin da nake so in gaya miki. Na san zaki yi mamaki ko kuma ki ce menene nake so in gaya miki. Mai Jidda. Ba wani buri nake da shi ba a cikin zuciyata, illa ina so in sake ki ki bar min gidana domin in ci gaba da yin rayuwata yadda na saba yi da. Saboda dama an auro min ke ne domin a hana ni rawan gaban hantsi. Kuma sai gashi aurenkin da aka yi min bai min maganin komai ba. Shi yasa nake so in sake ki ki fita ki bar min gidana. Mai Jidda, ki je na sake ki saki uku. Ki bar min gidana.
Zan tafi kamar yadda ka umarce ni, kuma na ji daɗin rabuwar mu. Kuma ina mai fargaban sanar da kai cewa ka fita da siffan maza a gare ni. A yanzu ne na tabbatar da cewa gaba ɗayan ku ba ku da amana. Ba ƙarya Hausawa suka yi ba. Duk macen da ta mai da namiji uba, to tabbas za ta mutu marainiya. Zan tafi kamar yadda ka umarce ni da daban maka gidanka, kuma ina mai farin cikin rabuwata da kai. Yanzu ne zan tafi mai rayuwa cikin 'yanci ba tare da wulaƙanci ba.
Yana ɗaya daga ciki. Ɗaukar ₦50,000 da na ba karo da kika daka. Kuma ita ma idan akwai wanda kike tunanin zai iya karɓo miki, ki turo shi ina jiran shi.
Allah zai karɓa, kuma kana kuka za ka zo ka samu.
Allah sarki. Kai, Allah sarki mai Jidda.
Wannan shi ne labarin ya fi kowane labari muni a gare ni. Wannan shi ne hujjata na ƙin zama da wanda nake aure, saboda yana cikin jinsin masu yaudara. Aurena da wannan mutumin. Ina roƙon kotu ta duba ni, Raba ni da wannan mutum.
Ba na so.
A kotu ta ji dukkanin hujjojinku kuma ta gamsu da dukkanin bayanan da A alal hakika dukkaninku masu kuskure ne ga junanku, amma ban ji daɗi ba a game da yadda kowannen ku yake ƙoƙari ya ga sai ya nuna laifin ɗan uwansa ko ya ga gidansa. Babban abin al'amarin shi ne yanzu Malam Usman, kowannen ku ya cutu tabbas, to amma Malam Usman, idan aka ce ita Mai Jidda ita ce ta zamana ta cutar da kai ko ta zalunce ka, ko kuma ke Mai Jidda aka ce Usman shi ne cutar da ke ko ya zalunce ki, to abin akwai duba a cikin al'amarin nan. To bisa wannan dalilin ni abin da nake gani, ina ba ku shawara a matsayina na musulmi ɗan uwanku, ba na so in danganta wani laifi ko rashin kirki ga kowa daga cikin, amma babban al'amarin da muke so shine ku yafe wa juna, ku rungumi juna, ku yi haƙuri da juna, ku zauna lafiya. In Allah ya yarda babu abin da zai biyo baya sai alheri da albarka a cikin wannan zama naku.
Mai Jidda, gani a gabanki.
Hawaye na zuba a idona. Zaman da ne da ke tsawon wata 5. Mai Jidda, ba mu ga wani abu na asha ba. Ba abin da baki mana na mutunci ba. Ga da'a, ga yadda kika riƙe mu. Dan Allah ki yi haƙuri. Usman in Allah ya yarda ba zai sake miki irin abin da ya miki ba. Zai kula da walwalarki, zai kula da ke, zai kula da rayuwarki. Ba na so mu rabu da ke mace irin ki mai mutunci da sanin ya kamata. Ki yi haƙuri dan Allah.
Usman, dan Allah ka yi rabuwa tsakanin. Ka riƙe aurenku da amana, ka ji Usman, dan Allah.
Ba komai Umma, ku zan ba wa haƙuri. Kuma insha Allah ni dai a wurina komai ya wuce. Mai Jidda, Allah sarki, ki yi haƙuri, ki kuma gafarta min akan irin mummunan zato da na yi miki. Ashe da ni da ke jirgi ɗaya ne kwaso mu. Ban taɓa sanin cewa mu ma a cikin jinsin maza akwai wanda za su aikata ni irin abin da aka aikata miki ba.
Cutuwa ko rashin jituwa ba shi ba ne abin dubawa ba, Usman. Ya kamata mu duba yanayin zamanmu. Ya cancanta mu zauna da juna ko bai cancanta ba?
A tunanina mun cancanta da juna. Ba don komai ba illa saboda da ni da ke duk mun faɗa matsala iri ɗaya. Akwai nauyi da ya rataya a wuyan daga ni haki. Nauyin da ya rataya a wuyanki shine na goge wannan baƙin fenti da wa'ancan mata na wasu kai wa jinsin mata a gurina. Haka zalika ni ma kuma abin da ya rataya a wuyana shine goge baƙin fentin da mazajen da kika aura a baya suka shafa wa jinsin maza a gurinki. Sakamakon haka ina ganin ni da ke mun dace da juna. Ni da ke za mu iya zama mu kyautata wa juna, mu nuna wa duniya cewa ba haka mata suke ba, haka zalika ba haka duka maza suke ba.
Amma ban ki ba, kai ne ka yanke hukunci wanda ya daɗe ina jiran irinsa. Kafin na aure ka, sai da muka kai ruwa rana da iyayena.
Haka zalika ni ma akwai dalilin da ya sa na aure ki. Ni ma na tsaya takara ne. Sai aka nuni cewa wanda zai tsaya takarar ƙaramar hukuma ba zai iya tsayawa takara ba sai yana da aure. A hakan dai shugaban ƙaramar hukumar tamu mai fita shi ya zaunar da ni ya nuna min cewa kar in damu, zai nemi min wacce zan. Shi ne ya kawo ki har ya matsa min akan lallai sai na aure ki, na aure ki. To da ƙarshe ma ya kasance dai ban yi nasara a siyasar ba. Amma a halin da ake ciki yanzu, mai girma gwamna ya yi alƙawarin zai bani sakamakon gwagwarmayar da aka yi tare da.
To, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ni na ji daɗi kuma kotu ta ji daɗi bisa wannan yafar juna da kuka yi. Allah ya albarkaci wannan aure naku, kuma Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan yafiya da kuka yi wa juna. Allah ya muku albarka.
Kamar yadda ka iya san kayan girki ba,